Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun yi da lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji 'yan sandan Kanada sun ce mutumin da aka kama bayan ya kutsa da mota cikin mutanen da ke biki a Vancouver na fama da matsalar taɓin hankali. Qatar ta yi hasashen samun nasara a ci gaba da tattaunawar da ake yi da nufin cimma sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Mahukunta a Rwanda sun kama manyan jami'ai uku na hukumar haƙar ma'adinan ƙasar tare da wasu 'yan kasuwa bisa zarginsu da cin hanci. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu karuwar haihuwa ta hanyar tiyata a faɗin duniya daga kashi 7 cikin 100 a shekara ta 1990 zuwa kashi 21 cikin 100. Amma kuma WHO ɗin ta ce haihuwa ta hanyar fiɗa kan haifar da wasu matsaloli na lafiya.
Yara na uku an min tiyata, kuma bayan sati ɗaya an zo suna, tambaya ma ake yi, wace ce mai jegon.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na lafiya zinariya, muna kuma tafi da taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labarin duniya. 'Yan sanda a Canada sun ce mutumin da aka kama bayan ya kutsa da mota cikin mutanen da suke biki a Vancouver na fama da matsalar taɓin hankali. Shugaban 'yan sanda na riƙon ƙwarya Steve Rai ya shaidawa 'yan jarida cewar adadin waɗanda suka mutu ya kai 11, yayin da wasu da dama suka jikkata a titin Filipino yayin bikin Filipino Festival ranar Asabar. Shugabannin siyasar Canada sun ce ƙasar na yanayin alhini bayan motar ta afkawa dandazon mutane a ganganci.
The actions of a single person shattered our sense of safety.
Mukaddashin shugaban 'yan sandan Canada ya ce aikin mutum guda ya wargaza mana tsaro. Abu mai wahala ne a iya gano adadin mutanen da wannan al'amari ya shafa har abada. Shugaba Ferdinand Marcos na Philippines ya ce a shirye yake taimaka wajen bincike. Jagoran adawa a Canada ya yi Allah wadai da abin da ya kira ganganci. A ranar Litinin ne za a gudanar da babban zaɓe a ƙasar. Sojojin Isra'ila sun kai harin farko ta sama Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Rundunar soji ta ce ta kai harin ne wani gida da aka ajiye makamai masu linzami na ƙungiyar Hezbollah a yankin kudancin Dahieh. Isra'ila ta gargaɗi mazauna yankin kafin ta ƙaddamar da harin. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya yi Allah wadai da harin, ya kuma nemi Amurka da Faransa su tilastawa Isra'ila dakatar da hare-haren. A watan Nuwamba ne Isra'ila da Hezbollah suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma gwamnatin Isra'ila ta ce za ta ci gaba da mayar da martanin kowace irin barazana. Kafar yaɗa labaran Iran ta ce mutanen da suka rasa rayukansu a babbar tashar ruwa sun kai 40, yayin da sama da mutane 1,000 suka samu raunuka sakamakon fashewa kusa da Bandar Abbas a ranar Asabar. Mahukunta a birnin wanda ke kudancin Iran sun sanar da hutun kwanaki 3 don alhinin waɗanda suka rasa rayukansu. Jagoran addini na Iran ya bayar da umarnin gudanar da bincike game da ibtila'in bayan an yi nasarar kashe gobara. Ma'aikatar tsaron Iran ta karyata cewar kayan sojoji aka ajiye a cikin kwantena.
But what we need to know and what matters the most is that this is Iran's
Wakilin BBC ya ce abin da muke son sani kuma abin damuwa shine wannan ce babbar tashar ruwan Iran, wannan ce muhimmiyar cibiyar kasuwancin Iran. Sama da kashi 90 na kwantenar dakon kaya ne ke wucewa ta wannan tasha. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Qatar ta yi hasashen samun nasara a ci gaba da tattaunawar da ake yi da nufin cimma sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, duk da ƙararin caɓewa da rikicin ya yi a baya-bayan nan. Firaministan ƙasashen yankin Gulf Muhammad bin Abdulrahman Al Thani ya yi ƙarin haske a taƙaice game da ci gaban da aka samu. Yayin wani taro da 'yan jarida a birnin Doha, ministan harkokin wajen Turkiyya ya ce Hamas ta nuna alamu a shirye take don a samar da mafita mai ɗorewa.
Hamas has suggested that it could consider disarming, but only if Israel
Wakilin BBC ya ce Hamas ta ce za ta duba wato yiwuwar ajiye makamai idan Isra'ila ta janye dakarunta gaba ɗaya daga Gaza. Amma Isra'ila ta nuna alamun ba za ta amince da waɗannan buƙatu ba. Mahukunta a Rwanda sun kama manyan jami'ai uku a hukumar haƙar ma'adinan ƙasar tare da wasu 'yan kasuwa bisa zargin su da cin hanci. Cibiyar bincike ta Rwanda ta ce ana tsare da su a Kigali, babban birnin ƙasar. Shugaban hukumar haƙar ma'adinai da mai da gas, Francis Kamanzi, wanda ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanya wa takunkumi a watan da ya gabata, baya cikin jami'an da ake tsare da su. Ƙungiyar EU ta zarge shi da ruruta wutar rikicin gabashin Congo ta hanyar cinikin ma'adinai yayin da ake tafka rikici. Babu tabbas ko kaman na da dangantaka da ciniki, amma Rwanda ta karyata a zargin da ake mata cewar tana goyon bayan 'yan tawaye a gabashin Congo don ta samu damar kwasar ma'adinai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniya, yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na yau na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin.
To madalla, ba da ɓata lokaci ba ina ganin za mu fara ne da wannan labari da ya fito mana daga ƙasar China.
To yau kuma da China za mu fara.
Na'am, labari ne na wani tsere da aka yi tsakanin mutane bil'adama da kuma mutum-mutumin robot.
Wato tseren gudu aka yi.
Eh, an halitta mutum-mutumi, an tsara shi yadda zai yi gudu. Ana son a gwada ya zai iya tsere kamar irin na ɗan adam.
Shi ne aka haɗa da mutum.
Eh, to shine sai aka tattara mutum wuri ɗaya, mutane wuri ɗaya, aka tattara su ma a waɗannan mutum-mutumin wuri ɗaya, sai aka buga su tsere haka.
Aka kaɗa ƙararrawa sai aka fara tsere.
To amma shi su waɗannan na'urorin su suna da masu sarrafa su a bayansu, su ma suna gudun.
O za su riƙa bin su mutum mutumin kenan.
Suna
ƙara musu gudu ne.
In kuma batirin su yayi sanyi suna yi musu cajin batirin. To in gaya miki dai wannan tsere da aka yi a birnin Beijing tsere ne na kilomita 21.
Da mutum mutumi
da tsakanin mutum mutumi da kuma Mutumin gaske.
mutumin gaske.
Ana son a ga in suna iya irin tafiya ne ta bil'adama da gudu ba tare da amfani da tayoyi ba su waɗannan na'urorin na robot.
Wannan shine kaman hoton da na gani ga su mutanen da suke sarrafa su a
bayan gashi nan bayan mutum mutumi. Wannan gajeren ne shi daga cikin robot ɗin akwai wanda ya fi kowane gajarta, shi ne tsawon shi kafa 3, wato inci Kafa 3 dai.
Inci 3 kenan. Kafa 3.
Shi kuma wanda ya fi kowane tsayi su tsawon shi kafa
Ko shi ne wato an yi gajere, kasan a mutane ma haka ne akwai gajeru,
To haka aka yi aka haɗa, to amma dai a ƙarshen ta su mutane bil adama ne suka cinye wannan tseren.
Maka da abin roba da kuma mutum ɗan adam na gaske.
Na'ura fa ba ga mota ta hiki gudu ba.
To haka dai kuma sannan kaga su suna da masu sarrafa su ta baya, shi ɗan adam ba shi da
in ya zarce ƙwarai da gaske. To ɓangaren bil adama, mutum na farko wanda ya ci wannan tseren ya isa.
Ƙwarai, to ai sai da